To yanzu su 'yan biɗa, 'yan ɗariƙu da suka fito game da khabaru ahad da mutawatiri, shi wannan labarin na ɗan Bello a wani matsayi kun ka aje shi? Shin khabaru ahad ne ko kuma mutawatiri ne? In dai har kuna ce ma hadisin Annabi da ya zo ta hanyar mutum ɗaya khabaru ahad, ku ce zanni subut ne, to ita wannan magana ta ɗan Bello mecece? Mutawatira ce? Abun ban mamaki, wai kaga wai mutum musulmi, ɗan musulma, ɗan musulmi, jikan musulmi, kama kunnen musulmi, mai iddi'a'in musulmi, wai ya fifita ɗan Bello wai akan malamin addini. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Alhalin Annabi na cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku shine wanda ya je ya koya karatun Qur'ani, bayan ya koya shi kuma ya zo ya karantar da shi. Malam Abdullahi Bala Lau makarancin Alqur'ani ne, sa'an nan kuma yana karantar da Alqur'ani. Don Allah ku faɗa mun, mutum nawa ɗan Bello ya karantar da shi Alqur'ani? Mutum nawa ɗan Bello? Wallahi babu yaƙini, ko fata ƙwarya iya, babu yaƙini. Amma yanzu ku gaskata ɗan Bello, ɗan jarida wanda ba a ma san adalar shi ba, ba a san adalar shi ba, amma ga malamin addini wanda ke cewa qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cewa ku zage malami, amma ku zo ku yabi ɗan duniya. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Amma da kun ba mu mamaki, ya ku al'umma, kun ba mu mamaki. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar Malam Abdullahi Bala Lau wallahi ta yi rayuwar irin su 'yan Bello miliyan 1000. Na rantse da girman Allah. Sannan daga cikin inda Allah ya tona ma shi wannan shaidanin asiri, akwai wanda abokin shi ne, tare suke, ya fito shi ma ya yi magana, ya ce yadda aka fissa alert na cewa an ba malamai naira miliyan 16, ta bayyana cewa ƙarya ne, wannan alert ɗin na ƙarya ne. To hanyar da aka yi created ɗin wannan alert na ƙarya, to hanyar da wannan information na zubar da kimar Malam Abdullahi Bala Lau nan ya hitowa.
Lahirarsa. To wannan receipt ɗin da yawan mu daga baya ya bayyana gare mu cewa na ƙarya ne. To amma da ke ƙarya ce, ba za a fito ana yadawa ba, amma da farko an abin nan. To abin da isa wanda suka fitar da wannan receipt ɗin da kowa ya gane na ƙarya ne, ta wannan hanyar wannan labarin na yau ya zo.
To kun ji, wa shahida shahidu min ahliha. Alhamdulillahi alladhi rafa'a ahla al-ilmi darajatin wa ja'alahum warathatal anbiya wa ja'ala min ijlalihi wa tawqirahum wa ihtiramahum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani jan hankali ne tare da mayar da martani zuwa ga wani shaidani. Shi yasa nawa wannan martanin nawa unwan title da suna "Hakkim suyufaka fi riqabil uzzali". Sanin kowa ne, idan Ramadana ya zo za a kama shaidanu a ɗaure su. Idan an ga watan Shawwal bayan Ramadana, za a kwankwance dukkanin shaidanu. To sai ya zamo shi wannan shaidanin ana kwance shi, babu waɗanda ya fara kawo farmaki sai malaman sunna, waɗanda kowane lokaci da kowane yanayi suna ƙoƙarin difa'i wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A da shi wannan, ni karan kaina na taɓa zuwa na yabe shi. Bayan na yabe shi, har wasu suke ganin rashin kyautawa don ban san halin shi ba. To yanzu alhamdulillah sai ta bayyana gare ni, ashe ɗan kuka ne, ashe tantirin shaidani ne. Na rantse da Allah, duk wanda zai kawo malaman sunna farmaki, na rantse da Allah shaidan ne.
Wallahi shaiɗan ne. A ce duk iskancinka, duk fitsararka ba ta tsaya ga 'yan siyasa ba, yanzu sai malaman addini su za ka kawo farmaki. Kuma mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi mu ja baki mu yi shiru? Wallahi ahir, ba mu ba ja baki mu yi shiru wallahi. Abu na gaba, wasu masu intisabin kansu ga addini suna jin daɗi an ci mutuncin shugaba Bala Lau, an yi mi, an yi mi, an yi mi. Ya kamata ku fahimci yadda al'amarin yake. Idan an kawo ma malamin addini guda farmaki, kai dan kana da rashin fahimta da malamin nan da aka kawo farmaki a ci zarafi ne, kai yaɗa cin zarafin da aka yi mishi, hasali ma ka ji daɗin cin zarafin da an kai mishi. A kwana a tashi, wallahi tallahi abin zai dawo zuwa gare ka. Wannan matsala ba matsala ba ce wadda wai mu za mu jin daɗi don ba mu tare da wane, ba mu jin tare da wane. Haba ɗan uwa. Laula idh sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. To amma abun mamaki sai kaga waɗanda ma suke intisabin kansu ga Izala Angels, wasu na ƙoƙarin su ma su taya wannan shaiɗan wai cin zarafin shugaba Abdullahi Bala Lau. Tsakani da Allah abin kunya ne, kun ba mu kunya. Wallahi tallahi kun ba mu kunya. Kun yi abin da ba mu yi zato ba. Shi fa wannan shaiɗanin ba fa Bala Lau ba ne kawai hadafinsa, target ɗinsa. Wallahi duk malaman sunna wallahi target ɗin shi ne. Duk malaman sunna wallahi target ɗin shi ne. Bari ganin cewa ƙila bai mentioning ɗin sunanka ba, ya mentioning ɗin sunan shugaba Bala Lau, kaga cewa a'a, ai da Bala Lau ɗaya yake, a'a. Sannan babbar shubuhar da wannan yaron ya saka, wannan shaidani, ya ce an ba shugaba Abdullahi Bala Lau, an ba shi kwangila. Haka ya ce, an ba shi kwangila naira miliyan 130 da wani abu. To in kai baka sani ba, kai ka jahilci wane ne Bala Lau. Mu ba wai mun zo ba ne mu kare Malam Abdullahi Bala Lau. Malam Abdullahi Bala Lau mutum ne irin kowa, wanda yana daidai yana kuskure. Amma na rantse da Allah, ga zaton da muke ma Malam Abdullahi Bala Lau, alkhairan Malam Abdullahi Bala Lau sun rinjaye wallahi munanan ayyukan da yake aikatawa. To tambayoyin da zan yi, shin ƙungiya ta addinin Musulunci ita ba ta da hurumin da za a iya ɗaukar kwangila a bata? Ƙungiyar addinin Musulunci ba ta da hurumin da za a ɗaukar kwangila a bata? Idan gwamnati ta ba ƙungiyar addinin Musulunci kwangila, ita ƙungiyar addinin Musulunci ta anshi kwangila, shin aibi ne gare ta? Kar ku manta ba, ana ba Kiristoci, ana ba fada-fada ɗinsu. Me yasa ku 'yan Arewa ba ku da hankalin da za ku iya girmama ku darajarta malamanku na addini? Yanzu shi wannan mai kwakwale-kwakwalen da yake yi, yana ƙazufa, yana cin mutunci, yana zalunci, yana ha'inci, duk abin da yake yi fa a Arewa yake yi. Su 'yan Kudu kenan bai da komai nasu wanda zai kwakwalowa sai na Arewa. To shi na za ku tabbatar da cewa wannan maƙiyin Arewa ne. Wallahi tallahi maƙiyin Arewa ne, bai son Arewa. Duk abin da yake faɗa wallahi ƙarya yake yi na cewa yana kishin Arewa. Muna cikin jimamin 'yan uwanmu da aka kashe a Edo, aka zubar da jininsu, aka wulaƙanta su, aka ƙwaƙƙone su. Muna cikin wannan alhini, ya fito ya yi bidiyo ya jajanta, ba shi ya yi ba. A'a, malaman da suke kira zuwa ga gwamnati na cewa waɗannan da aka kashe wajibi ne gwamnati ta gaggautar da ƙwato musu haƙƙoƙansu. To bari ya ƙoƙarin diverting ɗin ƙwaƙwalen mutane daga wancan issue a dawo wani sabon issue, wani sabon topic. Shi a dalilin da ya sa ya fidda wannan bidiyon, saboda kawai ya diverting ɗin ƙwaƙwalen mutane ga abin da yake da mahimmanci, kashe mutane, zubar da jinin mutane, 'yan uwanmu 'yan Arewa. A'a, shi ba shi ba ne ajandar shi ba. Ajanda ta yi wallahi malaman addini. Sannan abu na gaba, shi yana cikin waɗanda ake ce ma ƙungiyar matasa, jam'iyyar matasa, tafiyar matasa.
Wallahi ta bayyana gare mu wannan tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa, babban abin da a hadafinsu shine wallahi su rusa malamai, su rusa malamai, khususan malaman ahlus sunna. To ku sani, taku ta Allah ba taku ba, ta Allah ba taku ba. Mu ne matasan, wallahi kuma ba za mu yi ƙungiyar ba, ba za mu yi jam'iyyar ba. Mu ne matasan, amma ba za mu yi ba. Da haka ƙungiyar matasa, jam'iyyar matasa, humul adu fahadharhum, humul adu fahadharhum. Ba mu ba ƙungiyar matasa, jam'iyyar matasa. Don haka ina kira ga matasanmu na ahlus sunna wal jama'a, wannan jam'iyyar matasa, tafiyar matasa, ku yi hannu riga da ita, ba ku ba ita. An gina ta ne akan cin mutunci da cin zarafi da ƙazafi wa malaman sunna. To na rantse da Allah, duk abin da za a gina don a zubar da darajar malamanmu na sunna, na rantse da Allah ba mu ba wannan jam'iyyar, ba mu ba wannan ƙungiyar ko ta waje shi, ba mu ba wannan tafiyar. Don haka mu abin da muke fata, Allah ka rushe wannan tafiyar, Allah ka gigita wannan tafiyar, Allah ka walakanta wannan tafiyar, Allah ka fici-fica da wannan tafiyar. Wannan saƙo ne zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Muna cikin waɗanda aka yi ƙoƙarin a janyo mu game da tafiyar matasa, muka ce sai muga kamun ludayinta. To alhamdulillahi da ba mu yi sauri ba, ba mu yi gaggawa ba zuwa ga tafiyar, sai ta bayyana a gare mu cewa wallahi ashe tafiyar banza ta. An ɗauka kwangila ne daga Yahudawa don mi? A zubar da darajar masu daraja, su ne malaman sunna. Allah shi ƙara ɗaukakar da malaman sunna a duk inda suke. To shi wannan babban shaiɗanin, inda za ku fahimci cewa ƙwaƙwalwa ce ba ta ja, ƙwaƙwalwa ta yi rubabba ce, ƙwaƙwalwa ta yi miyar kuka ta cika ta. Don Allah, yanzu duk duniya kowa ya san akwai saɓani tsakanin Izala da ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya. Kowa ya san akwai saɓani mai tsanani na aƙida tsakanin Izala Kaduna da mi da wannan aƙidodi. Sannan kowa ya san akwai saɓani tsakanin Izala Jos da Izala Kaduna. To don Allah, ya za a ce gwamnati za ta ba da kwangila, za a gina ma Izala Kaduna, za a gina ma Izala Jos, za a gina ma Tijjaniya, za a gina ma Ƙadiriya, za a gina ajujuwa ko makarantu, a ce gaba ki ɗaya wannan kwangila a dunkule ta waje guda a ba shugaba Abdullahi Bala Lau? Don Allah, wannan yana making sense? Dan haba, don Allah, kai da jin wannan kai kawai ka san asatirul awwalina iktatabaha, tatsuniya ce kawai. Sannan daga cikin inda Allah ya tona ma shi wannan shaidanin asiri, akwai wanda abokin shi ne, tare suke, ya fito shi ma ya yi magana, ya ce yadda aka fissa alert na cewa an ba malamai naira miliyan 16, ta bayyana cewa ƙarya ne, wannan alert ɗin na ƙarya ne. To hanyar da aka yi created ɗin wannan alert na ƙarya, to hanyar da wannan information na zubar da kimar Malam Abdullahi Bala Lau nan ya hitowa.
Lahirarsa. To wannan receipt ɗin da yawan mu daga baya ya bayyana gare mu cewa na ƙarya ne. To amma da ke ƙarya ce, ba za a fito ana yadawa ba, amma da farko an abin nan. To abin da isa wanda suka fitar da wannan receipt ɗin da kowa ya gane na ƙarya ne, ta wannan hanyar wannan labarin na yau ya zo.
To kun ji, wa shahida shahidu min ahliha, abin da ya fara kenan, hanyar da wancan wato alert ɗin na bugi na ƙarya ya fito. To shi ma wannan labarin fa wannan hanyar fa ta fito fa. Kuma shi wannan mai wannan maganganun fa yana tare fa da su fa, yana tare da su fa. Don haka duk wanda yake da zuciya farratacciya, to ya tabbatar da cewa wallahi wannan kasafi ne wannan shaidanin yake yi, wallahi ba gaskiya bace, wallahi ƙarya yake yi. Wasu suna cewa ai hujja ya hisuwa. Shin abin da ya hisuwa Allah ya rubuta shi ko manzon Allah ya rubuta shi? Duk wanda ya san rayuwa ta yau da ta kullun, an san ana iya create da komai. Lokacin da aka hidda wannan receipt na naira miliyan 16, akwai wanda shi wannan shaidani ya tura ma voice na cewa don Allah ya labarin yake before a hisuwa. Ya ce to shi ma yana jin labarin sama-sama, amma bari ya cancance zai faɗa mai. Shi wannan shaidanin, kafin wanda ya tura ma voice ya tantance ya labarin yake, ya yi zubut ya yi bidiyo yana cin mutuncin malamai. Haba, haba ya wagili, haba ya gabi, haba ya gabi.
Wallahi malamai sun fi ƙarfinka. Ba kai ba, wallahi ko uwayenka, wallahi malamai sun fi ƙarfinsu. Billahi lazi. Sa'annan wallahi mu addaye da kai. Wallahi wandon roba muke, wallahi kowa munawa. Kowa munawa. Wallahi kwacce mu malaman mu kule. Wallahi sai mun ce mai cacas, cacas, cas. Wallahi kowa ubanka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Allah ta'ala shi gafarta muna. Don haka ƙarya ne yake yi. Sannan muna buƙatar ya nuna ma duniya kuɗin da aka ce an tura, a ina aka tura su a account ɗin Sheikh Abdullahi Bala Lau. A ina aka tura su a account ɗin Sheikh Abdullahi Bala Lau? Sannan kamfanin da yake magana, wallahi ƙarya yake yi. Kamfanin ma da yake magana, wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi kamfanin. Mai kamfanin sunan shi Ali Bukar Lau. Ali Bukar Lau. Allah ta'ala ya mishi wafati. Allah ka ji kanshi, Allah ka yafe mishi. Yanzu wanda an riƙe da kamfanin Abdul Azizi A Ali da kuma Ali Adamu A, su ne adda wannan kamfani, ba Abdullahi Bala Lau fa. Shi ruɗaɗɗe ne wai saboda kawai ya ji an ce wato Ali Bukar Lau, sai idlaƙin abin zuwa ga Abdullahi Bala Lau. Garin su a ɗai, amma ba Abdullahi Bala Lau ba ne. Sannan ko address ɗin da ya faɗi na wajen, wallahi bai faɗi daidai ba, bai faɗe shi daidai ba. Wato ya samu wrong information, ya samu wrong information. Ka tafi zuwa ga uwayen gidaddajinka da suke baka information akan ka zubar da kimar malamai, su baka information na ƙwarai, su baka information wanda a haƙiƙanin na ƙwarai, ba su baka wrong information ba. Babban abin da a tashin hankalin 'yan siyasa na duniya, na Najeriya, wallahi malaman addini. Saboda malaman addini ba sai sun ba da ko sisi ba ake taruwa a saurare su, ba sai sun ba da ko sisi ba ake sauraron su. Idan sun kai yekuwa suka kira al'umma zuwa ga abu, al'umman nan za su yi domin mi biya umarninsu. Dama yana daga cikin mahimmancin ilimi. Ila ilmin takunu bihi imama, ilimi yakan maishe ka jagora. Muta'an in nahaita wa in amarta, za ka kasance abin yi ma da'a duk lokacin da ka ba da umarni ko kuma ka yi hani. To, daga cikin ƙimar da Allah ya ba malamai, malamai Allah ya samu maganar su ƙima da daraja a gare ta. Ka yi maganganu sai ka ga 'yan mintuna, 'yan mintuna ƙalilan Allah ya sa mata albarka ta kewaye ko'ina. To wannan yana daga cikin abin da yake kasan musu gaba, suke damuwa, suke jin baƙin ciki, suke shiga alka ne. To ƙungiyar da an kai creating, babban abin da a hadafin ƙungiyar, ya za a zubar da ƙimar malamai kafin 2027. To wa isa ya zubar da ƙimar malamai alhalin ba ku kuka samu malaman ƙima ba, Allah ya samu malaman ƙima. Wallahi malamai Allah ka gina su. Wallahi duk wanda Allah ya gina, wallahi babu mai iya rushe shi. Baƙin ciki suka yi, ya za a yi malamai suna magana ana sauraron malamai? To ku zo ku hana a sauraron malamai in kuna iyawa. Mutanen banza, mutanen kawai. Don haka malamai, Allah ka ci gaba da kare ku, Allah ya tsare mana mutuncin ku. Abu na gaba, babban abin da nake so in kira zuwa ga wannan shaidani, ya kai wannan shaidani, ka buɗe kunnuwanka ka jiya. Fa inna ta'ana fi ulama'i sunna, suka ga malaman sunna, wa huwa ta'anun fi sunnati nafsiha, suka ne ga sunna karan kanta. Idan ka soki malamin sunna, to kamar ka soki sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Sa'annan wa sa'ayun, sa'annan kuma ƙoƙari ne fi hadami dini, a wajen roshe addini. Yawwa, cin mutuncin malamai ƙoƙarin roshe addini ne. Wa makarun, kuma makirci ne, khabithun, mai muni. Don haka liyaftanu baba li kulli jahilin, don su buɗe ƙofa ga dukkan wani jahili ya zo ya ci mutuncin malaman sunna. Akwai wani babban gingime malami, Abdullahi bin Mubarak, yake cewa manistahana bil ulama'i, duk wanda ya walakanta malamai, zahabat akhiratuhu, lahira ce ta tafi. Duk wanda ya ci mutuncin malami, to wallahi tallahi lahira ce ta riga ta tafi. Don haka kai ka yi ƙoƙari ka dawo da lahirarka. Malamai Wallahi ba wajen wasan yaro ba ne, rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ya ku masu cin mutunci, man antum, ya ku masu cin mutuncin malaman sunna, masu jin farin cikin an ci mutuncin malaman sunna, masu watsa cin mutuncin da an kawo malaman sunna, man antum, wa kuke, waye ku, hatta tat'anu fi Sheikh Abdullahi Bala Lau wa sa'ir ulama'i sunna? Wa kuke game da har ku zo ku ci mutuncin Malam Abdullahi Bala Lau da sauran malaman sunna, alhalin su Malam Abdullahi Bala Lau da sauran malaman sunna, ha'ula'i afnau a'marahum, wa'annan malamai afnau a'marahum, sun ƙarar da rayuwarsu fi nusratin sunna, a cikin taimakon sunna, wa ta'alimin tauhidi, da karantar da tauhidi, wa difa'i an dinillahi, da kuma kariya, ba da kariya ga addinin Allah. Wa antum la tuhsinuna qira'ata ayatin, alhalin ku masu cin mutuncin malaman sunna, wa antum, alhalin ku, la tuhsinuna qira'ata ayatin, ba ku iya kyautatar da karatun aya guda ta Alqur'ani. Ba ka iya karatun Qur'ani ba, ba ka iya karanta aya da tajwidi, aya guda da kyau ka karanta ta kamar yadda aka so kuma annabi ita. Kana matsayin jahili mai ɗoyin baki, kai adda bakin ka ci mutuncin malami, malamin da ke karantar da Alqur'ani, ya tafsirin Alqur'ani. Annabi na cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku shine wanda ya je koyi Qur'ani, bayan ya koye shi kuma ya zo karantar da shi. Malamin da ke karantar da sunna, yana karantar da Qur'ani da hadisan annabi, yanzu su ne abubuwan da za ku sawa gaba, su ne target ɗinku da za ku ci mutuncin ku. Wallahi tallahi, cin mutuncin malamai sunna wallahi babu inda zai kai ku in ba ga halaka ba. Ibn Asakir ya ce luhumul ulama'i masmumatun, naman malamai dahi ne. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce sa malamai gaba ya ci mutuncinsu, ya walakanta su, ya tozarta su, na rantse da Allah ya ɗauki aikin da zai kai shi wutar jahannama, ko wutar jahannama ba aji ɗaya ba, aji bakwai. Luhumul ulama'i masmum, naman malamai masmumatun, dahi a gare shi. Amma la'imu fasarsarun wa faddahu, in ma ra'a zallatan kalbarqi yanshuruha. Wanda Allah antacce la'imi, tsinanne da babban albarka, haihuwar tasha, fasarsarun, mai yawan ɗumumuwa ne, mai yawan ɗumi ne, ca, malami kaza ya kaza, malaman ga 'yan son duniya ne, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sa'an nan kuma mai yawan tonon asiri ne, mai yawan fallasawa ne ga duk abin da ya jiya, yalla gaskiya ne ko ƙarya ne. Wannan ɗabi'a ce ga la'imi, wanda Allah imu, wanda a tsinanne, wanda a ɗabi'an albarka, wanda haihuwar tasha. Wannan ɗabi'a ta ya sa malamai gaba. Na rage da Allah, duk ɗan halak wallahi ba zai ci mutuncin malami ba. A ƙaddara malami ya yi kuskure, ta bayyana cewa kuskure ne, na rantse da Allah, ka hito ka ci mutuncin malamin nan, ka faɗi ma duniya cewa malamin nan kaza ne, kaza ne. Na rantse da Allah, babu wani abu da zaka fa'idantuwa da shi nan duniya da lahira, babu shi. A ƙaddara bisa ga misali abin da shi wannan shaiɗanin ya fi suwa game da Malam Abdullahi Bala Lau, a ƙaddara a ce gaskiya ne, don Allah, don girman Allah, wani irin wato nata'ij zaka sama? Don Allah, menene, me zaka fa'idantuwa da shi? Me kake son ka nuna ma al'umma? Shin kana ga yin hakan zai ƙara zubar da mutuncin Malam Abdullahi Bala Lau? Na rantse da Allah, mu kima ta da daraja ta wallahi ƙaruwa ta yi dalilin wannan ƙadiya. Yanzu kana maganar Malam Abdullahi Bala Lau an bashi naira miliyan 130 da wani abu. Na rantse da Allah, cikin ruhin asirin da Allah yawa wannan bawan Allah, ba komai ba ne wa'annan kuɗin ya hidda su ya ba mutane su kyauta, ba komai ba ne. Hala an faɗi maka shi talaka ne, Allah ya azurta shi da tarin dukiya, sa'an nan kuma Allah ya rufa mai asiri ta hanyar kasuwanci. Duk wanda ya san Malam Abdullahi Bala Lau, wallahi ɗan kasuwa ne, kuma cikakken ɗan kasuwa, kuma ba ƙaramin ɗan kasuwa ba, a katafaren ɗan kasuwa ne, ba zaune gari banza ba ne. Kaga cewa followers ɗinka sun yi ƙasa, followers ɗinka na TikTok sun yi ƙasa, followers ɗinka na Facebook sun yi ƙasa, followers ɗinka na YouTube sun yi ƙasa. To me za ka creating wanda zai attention ɗin al'umma zai dawo zuwa gare shi, saboda kai boosting ɗin Inda kake samun kuɗi, shi an dalilin da yasa kai create ɗin wannan ƙarya, wannan buhutan, ka ƙirƙire ta domin ka ci mutuncin malamai. Kuma wallahi asirin ka ya tonu, saboda an hidda takardu, an hidda abubuwa mabambanta waɗanda ka nuna cewa ƙarya kake wa Malam Abdullahi Bala Lau. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ba gaskiya bane. Kuma in gaskiya kake yi, ka ɗauki Ƙur'ani ka rantse da Allah abin da ka faɗa yaƙinan gaskiya kake yi. Wasu kawai da jahilai, wai da mutum ya hidda takarda shikenan. Wannan takardar ba za ka iya zuwa kai create ɗinta ba. Su fi jahilanmu bala'in bala'in hasadan malamai suke. Na riƙe da Allah, jahilai ba su ƙaunar malamai, bala'in hasadan malamai suke. Wai don mi malami ya sa tuwahi masu kyau? Wai don mi malami ya gina gida mai kyau? Wai don mi malami zai hau abin hawa mai kyau? Wai don mi malami zai yi abu kaza, zai yi abu kaza? Ah, to su malamai halan an ce muku su Allah bai rufa musu asiri. Su fa abin da 'yan duniya jahilai suke so, wai a ga malami ya zama wani kucaki, riga ce ta yi wani sifirin, hulla ce ta kece, bai da abin hawa, gida ne ana hango saboda talauci, gida ne ana hango abin da ke ciki saboda gida ta zama gajera. Haka haka suke so su ga malamai. Ina, wallahi la faqara ba'd ilmi, babu talauci bayan ilimi. Allah zai ci gaba da ruwa ma masu addini wallahi asiri. Ba za ku taɓa ganin malaman addini yadda kuke so ba. Wallahi malaman addini Allah zai rufa musu asiri, saboda mi? Allah suke wa aiki. Shi kuma duk wanda zai wa Allah aiki, zai ƙoƙari a wajen aikin Allah, Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare shi, zai taimake shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ɗauki ma kanshi wannan alƙawari. To su jahilai, duk wanda zai zuwa ya ce malam wane ya yi handama da babakere, malam wane shi ke shi da masoyi. Wai abun ban mamaki, abun ban mamaki, wai kaga wai mutum musulmi, ɗan musulma, ɗan musulmi, jikan musulmi, kama kunnen musulmi, mai iddi'a'in musulmi, wai ya fifita ɗan Bello wai akan malamin addini. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Alhalin annabi na cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya je ya koya karatun Qur'ani, bayan ya koye shi kuma ya zo ya karantar da shi. Malam Abdullahi Bala Lau makarancin Alqur'ani ne, sa'an nan kuma yana karantar da Alqur'ani. Don Allah ku faɗa mun, mutum nawa ɗan Bello ya karantar da shi Alqur'ani? Mutum nawa ɗan Bello? Wallahi babu yaƙini ko fata ƙwarya iya, babu yaƙini. Amma yanzu ku gaskata ɗan Bello, ɗan jarida, wanda ba a ma san adalar shi ba, ba a san adalar shi ba. Amma ga malamin addini wanda ke cewa qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cewa ku zage malami, amma ku zo ku yabi ɗan duniya. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Amma da kun ba mu mamaki, ya ku al'umma, kun ba mu mamaki. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar Malam Abdullahi Bala Lau wallahi ta yi rayuwar irin su 'yan Bello miliyan 1000. Na rantse da girman Allah, waɗanda Malam Abdullahi Bala Lau ya taimaka a fuska ta addini da fuska ta duniya, wallahi la tu'addu wa la tuhsa. Ba wai muna son mu ce Malam Abdullahi Bala Lau ma'asumi ne ba, a'a, Malam Abdullahi Bala Lau yana da kurakurai a matsayin shi na ɗan adam, yana da kurakurai, yawwa. Amma dai muna da yaƙinin alkhairan Malam Abdullahi Bala Lau sun rinjaye kurakuran Malam Abdullahi Bala Lau. Amma shi wannan yaron shaidani ɗan Bello, kai, qabihun min al-insani yansa uyubahu wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa, falau kana dha aqalin lama aba ghayrahu wa fihi uyubun law ra'aha bi haktafa. Abun kyama cikin mutane, yansa uyubahu, shike mantawa da aibuka ne. Yanzu kai ɗan Bello, duk aibin da gindinka duk ka manta da shi. Kai da aje kashin kaji, kashin kaji gare ka fa, kana da kashin kaji fa, duk kashin kajin da an tattare da kai duk ka manta da su. Wa yadhkuru aiban fi akhihi qad iktafa, ya ambaci aibukan ƴan uwa ne, ɗan uwa ne wanda ba sun boyu. Kai, falau kana za aqalin, na rantse da Allah, da ɗan Bello ya kasance ma'abuci hankali, lama aba gairahu, da bai aibata waninsa ba. Da a ce ɗan Bello yana da hankali, yana da basira, ya fahimci addini, wallahi lama aba gairahu, da bai aibanta waninsa ba.
Saboda mi? Wa fihi uyubun, a tattare da shi wallahi akwai aibuka, wallahi akwai aibuka waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Law ra'aha, da a ce kawai ya tsaya akan kallon aibukan da a tattare da shi, bi haktafa, da ɗaya sun ishe shi, da kawai sun ishe shi. Sannan abin da ba kake cewa an yi, kuma ta tabbatar da cewa a'a, ga ma yadda abin yake. Ba wai Abdullahi Bala Lau ɗaya aka ce aka wa waɗannan abubuwan ba fa. An wa Izala Kaduna ɓangaren Malam Abdullahi Bala Lau, an wa Izala Jos, an wa Tijjaniya, an wa Ƙadiriya, dukkaninsu ai musu. To amma yanzu kai saboda kana shegen gora, babu wanda, wato babu wanda kake so ka ci mutunci sai Malam Abdullahi Bala Lau, sai Malam Abdullahi Bala Lau. To wallahi zaka mutu da baƙin cikin Malam Abdullahi Bala Lau. Na rantse da girman Allah, zaka ci mutun, zaka mutu da baƙin cikin shi. Na rantse maka da girman Allah, billahi lazi mu an daidai da kai. Duk abin da kake ji, duk hayakin da kake ji cikin kwakwalwarka, cikin kanka, wallahi mun yi ka ji ne, mun yi ka ji ne. Amma dai ni dai ga tahaddi na zuwa ga ɗan Bello. Ɗan Bello, in dai abin da ka fito ma duniya da shi game da shugaba Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala gaskiya ne, to don Allah ka zo mu yi mubahala, ka rantse da Allah da ya tsayar da sammai bakwai babu ginshiki, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ka rantse da Allah gaskiya ne abin da ka faɗa, kuma za ka iya kare abin nan gaban Ubangiji. Ka sani ya kai ɗan Bello, wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu wala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Wa ma min katibin, babu wani marubuci, illa sayafna, face marubucin an waye gari ya ƙare. Babu wani wanda zai zuwa a kafa mai kyamara ya yi maganganun da zai yi, face an waye gari shi da aka kawo ma kyamara an waye gari bai duniya ba, amma bidiyon da ya yi yana na duniya, yana na duniya. Wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu. Lokaci zai wanzar da duk abin da hannun marubuci ya rubuta. Bi ma'ana lokaci zai wanzar da duk bidiyon da wanda an kawo bidiyo ya yi. Wala taktub bi kaffika ghayra shay'in, kaka kuskure ka rubuta wani abu da tafi hannuwanka in ba abin da yasurruka fil qiyamati an tarahu, zai faranta ma rai ranar kiyama in ka gan shi. Duk bidiyon da ka yi, idan ka san idan an bijiran ma da bidiyon nan ran alkiyama ba zai faranta ma rai ba, wallahi ka yi shi. Don haka ka ɗauki Ƙur'ani ka rantse da Allah abin da ka faɗa game da shugaba Abdullahi Bala Lau gaskiya kake yi. Ka rantse da Allah. Kuma in ka isa ka fito mu yi mubahala, in ka san mi abu mubahala, ka fito mu yi mubahala. Kai ka ce sai ka ci mutuncin malami, waye kai? Wallahi ba ka isa ba. Wallahi ka sani sunna ta tanadi wallahi matasa ire-iren mu, wallahi babu wanda sai iyakan mu sai Allah. Kawai dai wasu su ɗan kwanta ne, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, malamai daraja a gare su, kima a gare su. Wallahi kwacce ya ci mutuncin malamai, na rantse da Allah kwanan shi ya riga ya ƙare. Allah zai gama da shi, Allah zai gama da shi. Don haka mu je zuwa. Don haka ka fito ka rantse da Allah. Don haka mu yanzu mun hidda abubuwa da dama waɗanda ka nuna cewa abin da kake da'awa ƙarya ne, ƙazafi ne, ba gaskiya ba ne, mun hisuwa. Don haka kai in ka isa, kai ma ka zo ka yadda mun kai. Abin ban mamaki, wai mai iddi'ayin musulunci, wai ƙoƙarin wai sai ya zubar da mutuncin, wai mutuncin malamin addini. La hawla wala quwwata illa billah. To yanzu su 'yan bid'a, 'yan ɗariƙu da suka fito game da khabaru ahad da mutawatiri, shin wannan labarin na ɗan Bello a wani matsayi kun ka aje shi? Shin khabaru ahad ne ko kuma mutawatiri ne? In dai har kuna ce ma hadisin annabi da ya zo ta hanyar mutum ɗaya khabaru ahad, ku ce zanni thubut ne, to ita wannan magana ta ɗan Bello mecece? Mutawatira ce? Mutawatira ce ko mecece? Haba, wallahi in kuna zuwa mu haɗa kanmu, ya ku al'umma, mu haɗa kanmu. In ka ga wani mujrimi, wani fasiki, wani dajjal, wani shaidan ya kai ma wani malami na Izala farmaki, to kai da za ka yi dariya ka ji daɗi don kana saɓani da malamin nan, yau da gobe wallahi majojowa za wallahi kanka ta yi.
Don haka ba abin burgewa ba ne don an ci mutuncin malamin da kake da saɓani da shi, wai ka yi shi da kana jin daɗi, kana jin daɗi. Ba abin burgewa ba ne, ba abin farin ciki ba ne. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da taimakon malaman sunna a duk inda suke. Allah ka taimaki malaman sunna. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa arifu li ahli ilmi qadrahum. Ku sani ma'abuta ilimi suna da daraja, suna da kima, suna da daraja. Wa iyyakum watta'ana fi man shahidat lahumul ummatu bil adli was sunna. Wallahi ka ku da yin suka ga waɗanda al'umma ta ba da shaida da adalcinsu da bai sunnarsu. Fa innahu la yata'anu fil ulama'i illa man fi qalbihi zaygun. Saboda babu wanda zai yi suka ga malamai sai wanda ya kasance cikin zuciya ta akwai karkata, akwai munafunci, sa'annan akwai wani hikiri game da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yanzu tahaddin da muka yi, muna buƙatar ɗan Bello ya fito ya kare kanshi akan wannan tahaddin, ya kare kanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.